Ba a aure da bazawara, bazawara ba a aure da sai an nemi izinin ta ba, sai an nemi ta ba da dama. Bazawara ita ce ta ta kuma da yawa. Da ya saka yi cikin ita ma yarinya ba a aure da ita sai an nemi, sai an sanar da ita, an tambaye ta kina so ko ba ta. To a da yaran mata na da gaskiya suna da kunya sosai, ba irin da yanzu ba. Wanda suka zan kamar an jawa a ke suka fito. Kunya ta ga gaskiya da wannan mata a wannan zamani ko wanda Allah ya zaɓa kawai. Idan ka ya ce mai suna mamaki ce da to ya yi da kuma za a yi gaba da izini, ita da mata iya magana. A zo a yi yarinya magana aure na ko magana a da ba ta iya magana aure. Saboda kunya. Kuma a da in an shigo gida yarinya akwai yarinya budurwa ba a ganewa akwai yarinya budurwa. Ko kullum tana da ƙarƙashin gado, kullum tana ɗakin mamanta, kullum tana da gado gado, ba a iya ganewa a gidan akwai. Yadda ruwa ta ba da tana ta ba a gida yarinya budurwa ko ita za ta zo ita za ta gane da ita ne da ko ko ne tana ta aiki za ta yi ta saboda ƴaƴan zamani. Wannan lalacewar tarbiyya, wannan lalacewar tarbiyya ta ba ta aure irin yau. Ku zama masu kunya, ku zama masu tsoron Allah, ku zama masu takawa, ko gida kika shiga ku shiga ɗaki, gidan ku ƙarfi samari suna shigowa kowa ya gani. Akwai wanda kuma kwanta riga ba a tsakiyar gida. Ya yi da budurwa ta cire riga tana a tsakiyar gida kuma a gaban ƙarfi samari a abokan kallonta ko abokan kallonta. Ba wani da ba tsoron Allah. Da sai da Allah ce wa inni ma a tattira. Ita ne yarinya budurwa ko ne ta aure ba ko aure da ta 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 take. Kuna kan wani za ta yi da ya ta magana. Idan ba ta so tana magana. Yarinya budurwa in dai aka gaya mata wani ba ta so, to ba ta so za ta a ko Allah kawai ko Allah kiyaye Allah kawai. Amma in tana so in take wato wai kawai da kunyar su ba ta iya buɗe bakin su ce suna kan wani. Yadda ya zo wannan zamanin ai ko ya da suka mutu yake yi ruwa da ke. Akwai yana da ke yi da ta dole ba ta ya ga shi a lafiya ya yi da lafiya ba wani an yi da ke. Yi sai ta duniya ce ai wani ke wani ta ba ta da ƴaƴan zamani suna yi. Akwai wani sarki da ba wata wasiƙa. To sai ta fara wasiƙa ta nuna mata kuma yin cewa wani ke zai yi wani da ta. Duk matan zamani suna yi. To Allah ya ba. In dai har ta ce ga yarinya tana iya tunka da kuma ta kuma ta ba mata a kan irin wannan lamarin. To Allah ya yi har da yake da kuma wannan ta da kuma da ba. Ina wani kuma ta iya da zalika suke mata an cikin haihuwa ba ta cikin nan. Ne kuma na aka yi kuma da duniya kuma ne ya da Allah ya to ki ne kada ne ba ta aure ne. Shi da abin da ya yi cewa la yajid li ahadin an yuzawwijaha illa bi idniha. Bai halatta da wani auren da ba ce ya ce sai ilimin ta. Kamar da zuwa kuma ya ce da sanar da ita. Yake fa in ke yin da zalika la tujba ala nikahi. Ibn Taymiyyah ya ce idan ba ta ce ba ta son wani, to kada a mata auren dole. Ku ji wannan magana. Ibn Taymiyyah ya ce kada a yi auren dole. In ya yi da ce ba ta son mutum, to a yi haƙuri kada a ce ta ce za a aure. Sai dai in akwai mata. Sai dai kuma in ya yi ta karama sai ta bare su sai ta. Karamar ya yi ta budurwa wanda ba ta hankali sai aka wanki an yi auren dole an zuga ta. An samu mutumin kirki zai aure ta ko wasu kuɗi aka mata mugunta aka zuga ta. Saboda ba ta san a rayuwar aure ba. To wannan uba yana da dama ya mata tilas sai ta auri wannan mutumin, daga bayan ta aure ta gane daɗin auren. Yake fa in abaha zawjuha wala wala ibna laha. In dai ba ya da shi wata ko kuma ba ta gane amfani ke aure da kai da wannan ba wai yana da shi yana ba shi ba. Sai ko yana da shi ya mata da bai ba shi shi yake so. Wanda yake nan sai yake dan abu addini shi ne bai wanda yake ya ba shi addini. To ne ko da da tsakani da Allah wa da wani shi ya zo da wannan shi da yake idan shi ya ce ba shi ne a yi mata tilas in budurwa ce.
Ta aure da mutum ne saboda dalilai a wajen biyan shari'a cewa mutum kirki ne kuma arziki ne, mutum ne mai addini, kuma zai ɗauki nauyin da zai kula da ita. Amma in ba wanda ba ta kan abin duniya ne, dan saboda yana ba ku ba ya kirki amma yana ba ku kuke ne da kuma auren da ya, to ba ku da haƙƙi idan ku ba ku da kuma ba Allah ba. Yake amma ba za a alfahari da kai ba zara ai da halatta ai aure da ba da zai izini la li ahli la li zuwa da mutum ko ba ko ba ko ba ya yanci da auren da bazawara ce ne ya tatta sai ita da ta je bayan ta kawo ta ita idan ba kowa ne masu ƙarfi suke shi ne ke so, to shi da zai a ta ita tunda ai ta haka ita ta yin aure. Malamai sun yi saɓani dan kake da neman izinin ta idan ba za a wajibi ne ko mustahabi ne. Sahihin zance wajibi ne a nemi izinin bazawara kafin a wata ita. Kuna da hakkin sadaki, dole ne a ba ku sadaki. Ba a auren da ku sadaka ko wajen auren da ku auren sadaka ba a yi. Don Allah ya wa atu nisa'a sadaqati min illa. Imam Qurtubi ce hadhihi al-aya tadullu ala wujubi salati lil mar'a. Wannan aya tana nuna mana wajibi ne a bawa mace sadaki in za a yi auren da huwa muqbil alayhi wa la khilaf fi babu saɓani an yi jima'i. To idan za a aure da sai an yanka sadaki, kuma shi ya yi da mace ya sadakin ta. Sai da abin ya fara ka'ida auren da ya fito da auren albarka shi ne auren da aka koya da sadaki, ba auren da aka karanta ba. Kuma ya fi a cikin da kuma ya fi a cikin kusurwa kamar yadda muka faɗa. Sannan ya ce a ba mu wurin zama. Shari'a ta ce ake nuna min haitu sakantum fi wujdikum wa la tudarruhunna bi tumayyizu ala al-jilla. A zauna da su inda ba da kan suka zauna ya yi da zama abin da suka samu su ba ku wurin zama. Haka shari'a ta ce kada a kuka ta musu. Sannan kuma a kiyaye addini. Wajibi ne a kiyaye wa mace addinin ta. Idan miji ya aure da fitina da addini tana ibada, to ai ba zai kai mata addinin ta kada a wulaƙanta ta mata a cikin zuciya. يا أيها الذين آمنوا إذا قتلوا عليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. لا يعصون الله ما أمرهم ما قال الله أن لا يوجههم. Sai da ake da Allah ya kai da mu da iyalanku da wuta wanda ta yi da mutane da zuwa da wani. Akwai mala'iku masu kauri masu ƙarfi masu wahalar sha'ani ba sa kama Ubangiji suna aikata umarnin Allah. Imam Qatada yake cewa za a fahimta dangane da wannan aya din, wato lallai miji ya kiyaye wajen yi masu umarni a kan alheri ya hana sharri, kuma ya tsaya a kan bin umarnin Allah, kuma ya taimaka mata a kan bin Allah. Idan ya tsaya sabo ya hankali ke mata faɗa sai ya faɗa a saba Allah. Ba ta ka ina kallon wasan girma ba hana ta, ba ta ka tana cin gida ta hana ta, ba ta ka tana kulla alaƙa da bayan banza ana siya a gidanka kada ka yi a yi ta hana ta. Kuma ya shirya ta ce a zauna da su da kyautatawa. Kada a kuka ta musu dole a baka ta musu dole a gaya musu bakar magana a cikin. A lallace ku, a lallabe ku, mata yan ne ne. Ana lallaba su ana rarrashin su ana gaya musu magana arziki da mutunci.